Na gaya muku, wato Alhaji mun so mu'amala shi shekara 20 da ya wuce. A fom ɗinsa akwai sunan next of kin da ya saka, wanda shi ne Malam Tsalha Inusa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tabarakallahu. Allah na gode maka, dama na san sunana ne zai fito akan wata takarda, ba wani ne, ni na babba. Alhamdulillah, mana Allah saka ma da alkhairi. Na gode. Haba Bello, ka nutsu mana. Me za ka duba? Me za ka duba? Ka ga irin hasadar. Irin wannan hasadar ita ke sama mutum ita gaba ko kuma ku ta can baya. To me za ka dubawa? An gani, an rubuta, an faɗa, an sanar, sai kuma mai. Wallahi ku dinga cire ƙyashi da baƙin ciki daga cikin zuciyarku. Abinda Allah ya hukunta ya riga ya hukunta. Ni ne. Ya zaki abin da aka buɗe aka karanta ƙuruƙuru aka faɗa ni ne, kuma ki zo ki ringa wani yanyan da baki. Haka za ki gani, haka za ki haƙura, ni ne ɗin dai.
Da Allah ku yi haƙuri, ku dakata, ya isa, ya isa. Kamar yadda ku sani, shekara 20 wannan takardar da Alhaji ya cike, abin da ga sunan Malam Tsalha ya fito, ana samun gaba guda biyu. Kila lokacin da ya je buɗe account ɗin nan bai da wani a duniya sai Malam Tsalha. Kila bai da mata, bai da 'ya'ya, bai da kowa a danginsa. Uwarsa ta rasu, mahaifinsa baya raye. To dole sunan Malam Tsalha ne zai fito. Shi yasa har kullum muke jan hankalin mutane. In kana da account a banki, kana ajiya, ka cike wasu abubuwa, to duk shekara ko bayan wasu lokuta ka dinga zuwa kana yin abin da ake kira updating, kamar sabunta wannan account ɗin naka. Kila wala lambar waya ce ka saka, sai aka yi kadamin da wannan lambar waya ga baka amfani da ita, zaka je ka cire ka sa wani. Wala Allah sunan wani ka saka next of kin ɗinka, sai ka wayi gari kila ya rasu, ko kuma a'a, wani ne wanda yake aminin ka ne ka sa sunansa, sai kuma lokacin amincin sai ta rabu. To wannan updating din shi zai dinga sa ya kasance cewa da kasan da aka samu irin wannan gaba, kaga cewa an zo ba matsala. Amma a yanzu, for now, sunan Malam Alhani ya fito a waɗanda za a wannan dukiya a bashi. Malam Iro, to kai haƙuri, mu ba da kamu ba ne. Ai na zayyano ma duk yadda ka'idojin abin suke. A ƙarshe, Malam Tsalha, abin da nake so da kai, dan Allah ka ji tsoron Allah, ka sa Allah a zuciyarka. Waɗannan, wannan matarka ce, wannan ƴar uwarka ce, waccan ƴarsa ce, ga ɗan uwanka, ga ka. Daga sanda aka ce dukiyar nan ta Alhaji ta zo hannunka, dan Allah ka tara malamai da lauyoyi waɗanda suke da alhaki wajen kasafta wannan dukiyar tasa ta gado, ka ɗauka ka ba kowa a hannunsa. Dan Allah, dan Allah, ni shawarar da zan baka kenan.
Manaja, ni ba da kake yana ba fa jahili ne ni ba, na fa san me nake yi. Rabon gadon nan na san inda ake ware filla filla, daki daki. Zan ware kowa, zan bashi abinsa, kowa ya kwantar da hankalinsa. Me na wani kurin kuri?
Barista, amma bai kamata ba a ce kana kallo za a yi wannan hukunci. In ko har ka bari hakan ya faru, to lallai baka riƙe amanan Alhaji ba.
Hajiya, kakki damu, kin san kin yi karatu kuma kina da ilimi. Dukkanin wanda zai buɗe account yana sa sunan next of kin ɗinsa, watan ma'ana wanda zai gaje shi. Inda Alhaji ya sa sunanki ko ya sa sunan Farhat, da dukkanin wannan abu mai sauƙi ne, amma ba matsala insha Allah.
Ya kamata ka gaya manajan cewa waɗannan mutanen azzalumai ne, mugaye ne, ba abin da suka sani banda zalunci kawai. So suke sun mamaye dukiyar Alhaji, ba sa son mu samu komai daga ciki.
Eh, ba haka ba ne ba, kamar yadda na gaya miki, in Allah da duk abin da ya kama na bincike zan yi, na ga duk abin da ya dace a yi akai. Ba matsala, ku ƙara haƙuri.
Insha Allah. Hajiya, watan shi yasa muke jan hankalin mutane saboda irin wannan, duk mutumin da zai buɗe account, sunan wanda zai sa zai gaje shi ya samu mai amana, mai inganci, wanda in Allah da koda ta kasance irin haka ba za a samu matsala ba. Amma Hajiya, kar ku damu insha Allah.
Ina jin Malam Isa.
Allah shi baka nasara.
Na'am.
A matsayinka na babba a ƙauyen nan, ya kamata a sa baki a al'amarin gidan marigayi Alhaji Lamaran da iyalinsa da 'yan uwansa.
Na'am.
Domin ka san in aka ce za a zura ido, wallahi ka san halin su Malam Tsalha, ba za su raba gado yadda shari'a ta ce ba.
Malam Tsalha? Malam Tsalha? Wannan mutumin da ya zamanto cewa hasada da ganin ƙyashi da kushe yake a zuciyarsa. Mutumin da za Alhaji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, mutum ne mai son yin alheri. Zai ɗau alheri ya ba su, ya ce su je su kai mutum, amma sai su danne su ki bayarwa, sai ya ce sai in suka koma wurin Alhaji sai su ce sun je sun bayar.
Ko sai yanzu ma kuka san haka kenan. Mutanen da ya su ya su ma ba su yarda da junansu ba. Kowa fa da ka sani shi burin shi in ya samu kawai ya sa aljihun shi. Ai in kana jin ana marmara ci yan uwarki, to su Tsalha kenan. Ai ya su ya su ma ba su yarda da junansu ba.
To ni a gani na ya kamata a ɗauki maganar nan a kai ta can wurin hakimi, ya kira wasu Malam Tsalha da jama'a da kowa da kowa a gabansa a raba gadon nan yadda shari'a ta ce.
Wai ku me yake damun ku? Tun da ku ba ku da wani gado. Kuma macin nan yana da matarsa, yana da kuma ƴarsa ƙwaya ɗaya. Ko? Saboda haka sai ya zamanto cewa a baiwa matarsa dukiyar nan tare da ƴarsa. Kaga shi kenan su ne ya zamanto wajibi a gare shi wanda zai zamanto cewar za a baiwa kuma an bashi. Kaga ba wani magana kuma ta ƙare.
Ƙwarai kuwa sun ci gado.
Ai ranka ya daɗe. Kaga yadda su Tsalha suka wasa wuƙarsu akan wannan gadon. Yau he suka ji wani ya zo da wata magana ya ce wai gashi gashi, wai ba su da gado. To wallahi cap za su yi mai. Ai za su yi ma ca sai abin da Allah ya so kuma.
A'a, wannan ai magana ce zahiri kuma baɗini. Mu za mu ji tsoron su ne? Abin da shari'a Allah ta ce ita za a yi. Saboda haka ba za mu fasa gaya musu ba. Tunda ba wani zancen tsoro, lamari ne na rabon gado. Kowaye, kowane ne shi za a iya raba gado abu kowa haƙƙinsa. Ba za kuma mu ji tsoron su ba, kuma ba za mu ji tsoron mu gaya musu ba. Ko ba haka ba?
Ni fa yanzu babban matsala ta tsakanina ga Allah bashin da nake bin Malam Iro. Idan yanzu aka ce a cikin gadon nan ba su da gado, to yanzu shi kenan ni ya sha ni basalla kenan, kuɗin da nake bin shi kenan kawai, shi kenan ba wani bayani.
Dan kana bin Iro kuɗi shi kenan sai ka ɗaure gindin azzalumai su yi zalunci kenan dan a baka naka kuɗin kenan? Eh? Tambaya ka nake yi.
To ranka ya daɗe, kowa ai kansa ya sani ko? Yanzu idan ba a biya ni kuɗin fawon nan naman nan ba, ni gobe da me zan fawo? Sabida Allah.
Tab, yanzu dan Allah kai Barau. Yanzu duk wannan abin da kake kai da kuɗin gadon kake son a baka ka je ka yi fawa da su. Ka fa sani cewa ko kwandala ka cikin kuɗin nan sai fa Allah ya saka mu marayun nan.
Yanzu duk dai ku saurara, zan ɗau maganar nan kai ta wajen hakimi. In yi so hakimi sai ya yanke hukunci akan maganar nan. A je a kai maganar ma kotu in ta kama, alƙali ya yanke hukunci.
Ƙwarai Ƙwarai ka wannan daidai ne.
kowa a bashi abin da ya zama.
Shine daidai. Shine daidai.
Wato wannan shine ka'idar aikin namu. Kin san komai sai an bi shi daki daki. Amma yanzu abin da za ki shiga ki Hajiya tana ciki? To kira min ita.
To ai duk bayanin da za ka mata ni ma za ka iya min shi.
Ki gaya wa Hajiya ta kwantar da hankalinta, ke ma ki kwantar da hankalinki. Da izinin Allah wannan abu za a samu nasara a kai. Kai ki dawo.
To Allah ya yarda.
Amin amin. Shikenan to ni zan koma.
Yanzu wai baba, Dan Allah dan Annabi, a ce a rasa sunan wanda za a gani a takardar banki sai na Baba Tsalaha.
Ai ɗan nan babu yadda ban yi da ɗan matan nan ba, manajan bankin nan. A ɗau sunana ko sunan yaya Kande a ɗora, amma ɗan matan nan ya ƙiya. Dan in har muka yadda ya Tsalha, wallahi sunan nan nashi ya tabbata a takardar nan, sisi ba mu samu. Dan yaya macuci ne. Macuci ne na gaske na innan ha. Wallahi ba za mu samu sisi ba.
Malam, ba sanya za ku saya yi ba, ya kamata ku je ku nuna wa Malam Salha ku ba sa karkaru ba ne.
Dalilin da yasa kenan na ce a kira Kande mai zaman gaggawa domin a sa sunana ko a sa sunanta a takardar bankin nan. Don wallahi idan aka sa sunan ya Tsalha mu ta ƙare, sisi ba mu samu. Sisi ba za mu samu ba. Don haka abin da nake so da kai, ka je ka kira ya Kande da ɗanta ma su zo nan mu shawarta duk abin da za a yi a sa sunana ko sunanta. Dan takardar ta riga ta je binni, wallahi ba za mu samu ko sisi ba.
To baba, a yanzu yanzu zan tashi ma yanzu.
Kuɗin da Alhaji na birni ya bari ba kuɗin da za a bar wa Malam Salha ba ne.
Kamar ke shiga zuciyata. Shi yasa na ce a je a kira Kande mu zo a yi zaman nan na gaggawa a sa sunana ko sunanta, don wallahi idan muka bari takardar nan ta je binni, na tabbata sisi ba za mu samu ba. Sai dai mu ta zara idanu. Haba.
Kai, mutuwa kenan. Ki duba yadda mutuwa ya tonan silili, ya tona asirin iyalan gidan Alhaji Ramadan.
Haba, da gaske?
Ki duba yadda Ɗalha ya yi kane-kane akan dukiyan bawan Allah nan.
Wanne Ɗalhan kenan?
Ɗalha dai wanda kika sani. Ai kin san wan shi ne shi. To tun daga ran da bawan Allah nan ya faɗi ya mutu, ya kwashe dukiyansa baki ɗaya, ya komai da komai da kika sani na komai ya kwashe, ya hana 'ya'yan bawan Allah nan da iyalansa samun sukuni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu zancen nan da nake maki, dangin bawan Allah nan gaba ɗayansu sun wulaƙanta saboda shi wannan Ɗalha shi ɗaya.
Wai don Allah da gaske kike wannan magana?
To in gaya miki, kwanaki ma akwai wani ana ce mashi Ubale. Ɗan shi ne, matsayin ɗan shi yake, ɗa ne a wajen dangin shi. Amma da ya tare ya je gidansa, wallahi korar wulaƙanci ya masa. Ya kora shi, ci mai mutunci, abin ba daɗi.
Kai, ya Allah ka raba mu da son zuciya irin wannan.
Amin, amin ya rabbi, amin ya Allah.
Hey, zo mana.
Ya ake ciki ne, baba?
Ina ka tafi ne? Kai nake ta nema.
Baba, ya ake ciki ne? Ba da wata matsala ko?
Akwai matsala ba.
Matsala, baba?
Akwai matsala. Akwai matsala.
Me ya faru?
Ai mun ta yi wato akwai wata ƙura fa da ta taso fa. Magana takardun nan ne na wajen Alhaji.
Eh.
An duba an gani ne ya kamata in sa hannu a hulɗa akan harkar dukiya Alhaji.
Alhamdulillah baba, ai wannan magana ce mai daɗi ai. Kaga yanzu ga kuɗi ga mata. Kaga sai mu ci garawan baba baka.
Kai, mutai kenan. Ina nuna maka mantai. Harka akwai ƙura, akwai lauje a cikin naɗi.
Baba, wani irin lauje ne?
Wannan lauya yanzu nan ya zo ya shiga ciki ya ja Hajiya bayan ɗaki suna tattaunawa. Me suke ƙulla, me suke ƙulla ban sani ba. In ya ruguza mana layin nan ya karmu. Wallahi ya ɓata mana tsari.
Yana ina?
Ina ciki.
Shiru baba, yanzu zan shiga in afka masa.
Ke babban matsala ta da ke kan da wallahi nawa. Nawa matsala ta da ke wallahi.
Inda ka san inda na fito ya da baka min wannan maganan ba. Gidan bokan nan na biya ya bincika min abubuwa mu ga me ake ciki gabaki ɗaya, ni wannan al'amari ban gane ba.
Kin ga Kande, wannan fa ba magana boka bace. Wannan magana ce mu yi abin da ya dace da wurwurwa.
Mama, ku bari mu ji abin da Kawu Iro zai ce, in ya so sai mu san abin da ya kamata a yi.
Ku dai abin da ya dace, kun san Salha ba ƙaramin macuci ba ne.
Kawai dai ku bar min komai a hannuna. Da ni da kai ma ji da komai insha Allahu. Yaya kar ka damu.
Amma dan Allah dai a hanzarta, kin san mutumin nan da macuci ne wallahi. Dan wallahi ya tsalha macuci ne. Da wuri wuri ake mutu wallahi. Wallahi ya yi macuci ne.
Yauwa anti, zan fita. Ko da yaya ya zo da Allah ki ce masa na ɗan je nan bayan layi in dawo.
Yawwa Laila, dama ina so in yi magana da ke. A gaskiya Laila, abin da kike yi bai dace ba. Bai kamata a ce kullum kin fita ba, baki wannan titin, baki wancan titin, ke ce nan, ke ce nan. Kar fa ki manta cewa ke fa ba yarinya ce karama ba fa. Kin taɓa yin aure fa, ke ba budurwa ba ce ba. Ya kamata ki siya wa yaranki mutunci mana. So ko so ke ki ga yaranki sun fita ana ai ƴaƴan wannan mai gantalin nan ne akan titi ba, bai kamata ba. Gashi yayanki shi kansa wallahi baya jin daɗin abin da kike yi. Ni kaina bana jin daɗin abin da kike yi. Gaskiya bai kamata ba, ya kamata ki canja hali.
An zo wurin. Au ki ce munafurcin ya tashi daga kyan 'yan gari ya dawo gida kenan. To ai ba 'yan gari ne suke munafurci na ba, ke kanki munafukan gida ce. Shi yasa kwana biyu ma na ga yaya yana min wani gani gani ko? To wallahi aniyar ki ta biki. Kuma gantalin da kike cewa ina yi ta Allah ba taki ba. Ni na fi ki mutuncin. Tunda ni na fi ki sanin cewar ga abin da ake so a yi, ga abin da ba a so a yi. Wannan ai munafurci ne. Ya ishe ki haka gaskiya. Kar ki kuma yi min, ina ganin mutuncinki. Yawwa ya isa, ki bari, bana so.
Ba haka ba ne ba, gaskiya kin mun munanan fahimta. Ni ban taɓa ziga ki a gun yayanki ba, ko in faɗi wani kalma mummuna a gare ki ba. Ni kaina ina ba shi shawara, ina ƙara dannan zuciyarsa akan yayi haƙuri, saboda ina gaya miki gaskiya. Amma in hakan ya miki zafi, Allah Ubangiji ya baki haƙuri.
Ƙwarai kuwa. Ki riƙe haƙurinki to, bana buƙata. Ki riƙe shi, akwai lokacin da zai yi miki amfani. Idan dai ni zaki faɗa mawa, to bana so, ki riƙe kayanki.
Shi kenan, Allah ya ba zan ƙara gaya miki gaskiya ba.
Kar ki faɗa, matsalar ki ce.
Da duniya ta gaya miki gaskiya. Ki ci gaba, duniya ce. In ba ki dawo ki aure ki zauna a gidanki bai fi miki wannan gantalin ba. Kina can wannan majalisa a zage ki, wannan a zage ki. To Allah ya shirya.
To Hajiya, kin dai ji abin da ya kamata a ce an yi a wannan.